Bismillahir Rahmanir Rahim.
الحمد لله الهادي إلى سبيل الرشاد.
To da a ja muqaddamar ko da sama ba. Bismillahir Rahmanir Rahim.
نعم.
Wa sallallahu, Ubangiji ya daɗin tsira ala sayyidina Muhammad, bisa shugaban mu annabi Muhammad, da bisa alayensa da sahabbansa, ya amince Amince.
وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما. قال الشيخ.
Yace shehi ya faɗa, malamai suke cewa la yudda al insanu shayhan hatta ya jama'a khisalan ka hurufi shehi. Al alif yakunu alifan ma'lufa, allamu yakunu layyin alqalbi fi da'atillah, الشين يكون شاكرا لأنعم الله، الياء يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، الخاء يكون خائفا من عذاب الله.
نعم.
Ba a cewa wannan shehi ne sai ya tarar da wasu ɗabi'u wanda za a gano ɗabi'un nan daga haruffan shi a shehu ɗin.
نعم.
Na farko dai alifi, alifi na ashehu ɗin, wato an ya kuna alifan ma'alufa, ya zamo mai sabo ne wanda kuma yana ba da dama a saba da shi.
نعم.
Duk mutumin da yake ba mai sabo ba, to fa ba shehi ba ne. Duk mutumin da ba a sabo da shi ba shehi ba ne. Yasa duk mai ɗauke kai ko mai ji da kai, to kai ya ce shi shehi ne. Lamin ya kunu layyinan kalbi fi datillah, mai taushin zuciya a wajen bin Allah. Da an ce wannan biyayya ce ga Allah, to ba shi ba girman kai, ba taurin kai, ba ji da kai.
نعم.
Shinin ya zamo shakiran li al'umillah, mai godiya ne ga ni'imomin Allah. Me ma'anar godiya ga ni'imomin Allah? Ko ya zamo duk gaɓoɓinsa yana sarrafa su a cikin abin da Allah ya yarda da shi. Wanda duk zai sarrafa wata gaba tasa inda ba Allah bai yarda ba, to fa ba shehi ba ne. Yar ya muru bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar, ya zama yana umarni da abu mai kyau, yana hani daga abin da ba daidai ba. Kha'in kuma ya zamo khaifan min azabillah, yana tsoron azabar Allah. Allah ya santa bayansa na ɗaukaka, ya ce duk bajinta za ka ga sun yi, amma kuma tare da wannan bajinta inda za ka dubi zukatansu sai ka ga suna cikin tsoro, saboda suna tunanin komawarsu ga Allah. Wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajilatun annahum ila rabbihim raji'un. Allah ya santa su da cewa ula'ika yusari'una fil khairat wa hum laha amiluna.
مم.
A wa hum laha sabiquna ne ko? To a shi yasa sai wanda yake da wannan siffar shi za a kira shi ash-shehu.
نعم.
Al-faqihu, masanin fiqihu.
الفقيه.
Shi ma malamai suke cewa la yabda al-insanu faqihan hatta yajma'a khisalan ka hurufil faqih. Ba a cewa wannan faqihi ne sai ya tara tadodi ɗabi'u kamar harufan alfaqih din. Al-alif yakunu alifan ma'alufa, اللام يكون لين القلب في ذات الله، الفاء يكون فاهم ألف مسألة قبل أن ينظر في الكتاب، القاف يكون قائما بالقسط، الياء يأمر بالمعروف وينهى عن المنكر، الهاء يكون هاربا من الذنوب.
نعم.
Ba a cewa wannan fakihi ne sai ya tara ɗabi'u kamar haruffan alfaqihu.
نعم.
Alifin ya zamo mai sabo ne wanda za a saba da shi, wanda duk baya sabo ba a sabo da shi, to ba faqihi ba ne. Lamin ya zamo zuciyarsa mai taushi ce a gaba da bin Allah. Far ya zamo mas'ala 1000 a duk inda ka tare shi zai iya kawo ma, ba sai ya ce a ɗauko littafi kaza ba, ko ba sai ya ɗauko kwamfuta ko waya ya bubbuga ya duba ba, ba ga shi an faɗa ba, ka karanta a zuciyarka. Ilmi ma'i haisu ma qad kuntu kana ma'i, in kuntu fi suqi kana al-ilmu fi suqi, aw kuntu fil baiti kana al-ilmu fihi ma'i, qalbi wi'a'un lahu la banu sunduki. Ya Imam Shafi yake cewa a ilimi na yana tare da ni, duk inda ka gani yana tare da ni. In a kasuwa ka same ni ka tare ni, duk matsala ta ilimi ka kawo zan warware ma.
الله أكبر.
In ina gida ilimin nawa yana tare da ni a gida. A zuciyata ce take ɗauke da ilimin, ba wai na tara littattafai ba ne na sa a kwaba ko a adaka sai an magana in ce bara in ɗauko. Inda wannan ai ba kai ne da ilimin ba, takardar ce da ilimin ko kwamfuta ce da ilimin. Ka iya fahima alfi mas'alatin qabla An yanzu fil kitab qafin yakunu qa'iman bil qisti, ya tsaya da adalci. A yi adalci a rayuwa. Wanda yake faqihi sai wanda yake adalci, yawa kansa adalci, yawa bayan Allah adalci, yawa duk wata halitta ta Allah adalci. Wanda bai sanya wa kansa adalci ba ba faqihi ba ne. Wanda bai sanya wa halittar Allah adalci ba ba faqihi ba ne. Ya mur bil ma'ruf wa yanha 'anil munkar. Ha'in yakunu hariban min az-zunubi, ya ringa gudun zunubai. Da ce ya aikata zunubi ya gwammace a ce ya shiga wuta ko an sa shi a wuta, domin wutar duniya ai ta fi sauƙi daga wutar lahira. Zunubi wutar lahira ce ɗan adam yake shiga bai gani ba. Al'imam wanda yake shugaba, alhafiz mai kiyayewa, al'alim malami mai yawan sani, masanin haƙiƙa, wato ya san abu tare da hujja ta haƙiƙ kenan, wanda duk wata matsala in ka faɗa masa ko ka tambaye shi zai tsaya ya ma ta haƙiƙinta.
الإمام الحافظ العالم العلامة المحقق نعم. شهاب الدين
Wanda ake wa laƙabi da Shihabuddin, tauraro na addini,
عبد الرحمن بن محمد بن أسكري المالكي
shine Abdurrahmani ɗan Muhammad ɗan Askara, mai bin masabar Imam Malik, mutumin birnin Magadada.
البغدادي رحمه الله.
Allah ya ji kansa, amin amin.
آمين.
Shi a Shehu Abdurrahman ya yi wafati hijira ta 732. Shi yasa yau da wafatinsa an sami shekaru 707 da tara ko? Yau shekaru 709 da wafatinsa. Shi yasa a iya cewa an daɗe da yinsa ko? Tunda daga zamanin hijira zuwa yanzu kamar yana tsakiya, yana rabi. 732 ya wafati, yau kuma 1441 ko? A ga an samu 709 kenan da wafatinsa. Yadda aka faɗa da ya zauna mutumin Bagadada ne, shi yasa da yawa wasu abubuwan da yake kawowa a wannan littafin yanda mutanen Iraq suka ruwaito daga Imam Malik. Imam Malik yana da almajirai sun karaɗa duniya. Ko ina daga duniya an samu waɗanda suka je wajensa suka yi karatu. Imam Malik bai taɓa zuwa Iraq ba, bai taɓa zuwa Misra ba, bai taɓa zuwa Sham ba, bai taɓa zuwa Yaman ba. Iyakarsa Madina, in kaga ya bar Madina to umra za shi ko hajji Makka. Amma bayan nan baya barin Madina. Yana faɗa cewa ai manzo Allah ya faɗa wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun. Zama a Madina ai yafi. Shi yasa Madina ya zauna, amma sai Allah ya sa mutane na ɓangarori daban-daban na duniya sun je wajensa sun karatu. Akwai almajiransa mutanen Andalus, akwai almajiransa mutanen Ifriqiya wato Tunis kenan da abin da yake daura da ita, akwai almajiransa mutanen Misra, akwai almajiransa mutanen Sham, akwai almajiransa mutanen Yaman, akwai almajiransa mutanen Khurasan, akwai almajiransa mutanen Iraki. To wannan shi a iya cewa yana daga magadan almajiran Imamu Malik na ina na Iraq, na Iraki. Shi yasa za a ga wasu abubuwan da yawa yanda yake faɗa ya ɗan bambanta da yanda mai motarsa yake faɗa shi Khalil, wanda shi mutumin Misra ne. Da mai askari da mai muhtasar sun haɗa zamani. Illa iyaka mai askari ya girmi mai muhtasar, tunda shi mai muhtasar akwai kauli da cewa yau fati hijira ta 767. Ya zama kenan ya yi wa fati bayan shi mai askari da shekaru 35 kenan ko? A shekaru 35. Akwai kauli da cewa a yau fati ne ma 776. Ya zama kenan shekaru 40 har da huɗu ma tsakaninsu. Amma dai ala kulli halin sun haɗa zamani. Sannan mai askari ya mutu, mai motarsa yana kamar saurayi haka, ko ya ɗan ɗaura a kan saurayi kaɗan. To Allah ya ji kansa, amin. Alhamdulillah, duka yabo ya tabbata ga Allah.
الحمد لله
Malamai suke cewa shi hamdi iri huɗu ne.
الهادي إلى سبيل الرشاد.
Wato akwai guda biyu wanda ake ganin kadimai ne, kadima ne, akwai kuma hadisa ne. Shi wanda yake kadima ne ya kaskashi biyu, shine minhu lahu da kuma minhu ila gairi. Hadisa ne ma ya kaskashi biyu, min gairihi lahu da min gairihi ila gairi. Shi mai yabo tayi Allah ne da kansa kuma ya zamo Allah ya yabi kansa. To wannan shine minhu lahu.
نعم.
Kamar inda Allah yake cewa laysa kamislihi shay'un.
Ba wani abu da za a kwatanta da Allah, nan Allah ne yake yaban kansa. Irin wannan yaban sai malamai su ce shi kansa ne yaban kadimi, wanda aka yaba kadimi, siffar yaban kadimi. Waye yaban? Allah. Ashe alhamdu din ya tabbata lillahi. Wa aka yaba? Allah. Alhamdu din ya tabbata lillahi. Wanda yake minhu li ghairihi kuwa, kamar yanda Ubangiji ya yabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yake cewa wa innaka la ala khuluqin azim. Anan me yaban Allah, siffar yaban kadima ce, tunda magana ce ta Allah. Amma wanda aka yaba hadisi ne, shine manzo sallallahu alaihi wasallama, halitta ce ta Allah. Amma dai makomar yaban gawa take? Ga Allah. Allah ne ya ba manzon Allah duk abin da ya bashi. Aulahu maulahu kullal adaya. Muhammadul Mustafa aulahu maulahu kullal adaya wa alahu, to wa adnahu wa alahu ko an ba shi komai. Shi yasa ashe dai wanda ya ba ne ai za a fara ya ba ko Allah kenan. Ashe ba komai ya banga Allah. Su kuma hadisanin kamar wanda Allah ya masa ni'ima ya ce alhamdulillah. To a nan me yaban hadisi, sifar yaban hadisa, amma wanda aka yaba kadimi Allah. To shi ma dai makomar yaban Allah, tunda Allah ne masa ni'ima kuma har ya hore masa ya yabe shi, har ya ce alhamdulillah. Wanda yake min gairihi min ligairihi kuwa, kamar wani ya ma alheri ka ce na gode wa ne, ko yanda malamai suke faɗa, na gode wa Allah, na gode wa ne. In ba dan Allah da ya wane ba, wa zai mun wannan alheri? Ai wane ya min alheri, na gode. To irin wannan shi ma kai da kai yaban hadisi, siffar da kai yaban da ita hadisa, wanda kai yaba hadisi. To amma dai makomar yaban ga waye? Ga Allah ne. Tunda ni Allah ne wa wannan din ni'ima kuma ya nufe shi da yema. Idan da Allah bai masa ba, zai ma? Ba zai ma ba. Ko da a ce Allah ya ba shi ni'imar amma bai nufe shi da ya baka ba, zai baka? Ba zai baka ba. Shi yasa ashe duk wata ni'ima dai ba wanda ya cancanci a gode wa ayaba a kai sai Allah. Shi alhamdu malamai suke faɗa cewa hamdu lugatan huwa sana'u bil jami'a bil lisani ala jamilin ikhtiyari, wato yabo da harshe. Wasu malamai suka ce a'a, a ɗauke bil lisani, a bisa aiki kyakkyawa wanda aka yi da zaɓi. Abinda aka yi tare da cewa ana da damar a yi ba haka ba, to akan haka ne ake hamdu. Shi yasa ba za ka gode wa mutum akan cewa shi kyakkyawa ne ba, domin kyansa ba shi ya ba kansa ba, Allah ne ya shi kyakkyawa. Wanda yake mummuna, Allah ne ya shi mummuna, wanda yake kyakkyawa, Allah ne ya shi kyakkyawa. Amma ka iya gode wa mutum akan mai haƙuri ne, saboda ko da dai Allah ne ya hoɗe masa haƙurin, to amma ana ganin wannan haƙurin nasa ai da kasabi nasa. Yawa shi yasa in za a yi sifanta abu, a nuna ɗaukakarsa don yana da wata sifa, to in sifar ba shi da zaɓi a kai, to wannan sai dai a ce madahu ba hamdu ba. Amma idan sifar yana da zaɓi a kansa, to wannan ne ake cewa hamdu. To wannan da yake nan alhadi, ubangijin da yake shine mai shiryarwa zuwa tafarkin shirya, wanda yake masani da abin da yake ya ɓuya da abin da yake ya bayyana daga halayen bayi.
ila sabilir al'alimi bima batana wa zahara min ahwali Ja'ilul ulama
Ubangiji da shine ya sanya malamai a wasiɗa a bayanin hukunce-hukunce.
wasiɗatan fi bayanin ahkam.
Bayanin da malamai suke na hukunce-hukunce ba wai daga gare su ba ne, daga Allah ne. Fahimtar Allah ne ya fahimtar da su cewa wannan ga abin da yake nufi, wannan kuma suke bayyanawa. Shi yasa kuskure ne a ringa nuna mutane cewa ai malamai suna kawo magana ne don a bi su. In dai malaman ne na hakika, da abin da suke dan abu Allah ne. Dan abu Allah ne, ba wai dan a bi su ba. Illa iyaka yanda za mu ƙara ji nan gaba, ta yi wannan ga abin da yake hange madogararsa, wannan ga abin da yake hange madogararsa, a samu bambancin fahimta. A yanzu galibi akan ta ɗora mutane akan cewa su ringa ganin malaman nan ba sai an bi ta kansu ba. Shi yasa kamar an ture wannan magana ta cewa wasiɗatan fi bayanin ahkami, sai kowa ya ringa ganin ai ya iya, ko shi mai bayanin ya ringa nuna ma ai shi ya iya.
Shi yasa zai iya ture maganar Imam Malik, zai iya ture maganar Imam Shafi, zai iya ture maganar Imam Abu Hanifa, zai iya ture maganar Imam Ahmad. Ba kunya ba tsoron Allah, bai san ɗaya cikin dubu na abin da suka sani ba. Amma a'a, a kullum ƙoƙarinsa ya kawo raini a gare su, wanda kuma wannan dama yana cikin abin da aka faɗa na ƙarshen zamani, ya zama wanda bai isa kome ba ya rena wanda ya isa. Malaman nan ba a ce ma'asumai ne ba, ta yi akwai abin da suka faɗa a wani wajen a samu ko akwai gyara, amma duk gyaran da za a samu gare su, me cewa zai gyara musu so da yawa, gyara ɗaya da ka samu nasu to shi sai ka samu kusan wajen dubu wanda za a gyara masa, wanda za a gyara masa. To me na cewa zai kawo gyara? Taƙamarka ka zo da mota masalan da gilas na gaba, amma ba birki, ba taya, giyar ba kyakkyawa ba, ba inji. Taƙamarka kawai ai gilashin ka dai na gaba yana daidai, ga waifa ake cewa ne za ta iya juyawa, za ta yi komai, amma injin na kansa yana dab da ya buga, tayoyi babu, ba birki, ba giya. To kuma menene za ka sai wanda ya zo da mota da taya da giya da birki da inji yadda duk ake buƙata, gilashin ne wani wajen ya dan fashi. Ba aka ce wai kai ne zaka tsaya kai ne masa tunƙaho, dan Allah wannan a hankalce ya dace? Eh, ai bai dace ba, ai bai dace ba. Gaskiya ne tafiya gilashin mota da wani abu yakan iya jawo wani haɗari ko kaka, amma dai kan rashin gilashi ya jawo haɗari ɗaya, rashin taya ya jawo haɗari dubu. Kan rashin gilashi ya jawo haɗari ɗaya, rashin birki ya jawo haɗari dubu. A shi yasa menene za a ringa abin a gane wannan ja'ilil ulama wasitatan fi bayan da zaka yi magana ce ba dan dai ba dogon lokaci ne yasa za mu ƙoƙari mu karasa muqaddaman ne. Farqina halin kasancewar su masu iya bambancewa da abin da Allah ya sanar da su tsakanin abin da yake halal da abin da yake haram.
فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام. فالرابح
Wanda yake ya rabauta shine wanda ya samu katarta da bin su, wanda Allah ya katartar da shi har ya bi malaman, tunda Allah daman cewa yayi a bi su, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamuna.
من فاز بمتابعتهم.
Allah ya faɗi ɗaukakar su, ya fa illahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajat hal yastawi allazina ya'lamuna wallazina la ya'lamun.
والخاسر من هذا عن متابعتهم.
Wanda ya asara wanda ya bauɗe daga abutarsu. Daɗin tsiran Allah da amincinsa wa salamuhu da amincinsa tabbata bisa bawansa manzansa shine na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai gayyata zuwa gidan kuɓuta, zuwa aljanna.
صلواته على عبده ورسوله محمد الداعي إلى دار السلام المبشر بما فيها من التفضيل
Mai yin albishir da abin da yake cikin aljanna na daga fifice-fifice da girmamawa.
والإكرام وعلى آله
Salati da salami su tabbata ga alayensa da sahabbansa managarta masu girma.
وأصحابه البررة الكرام صلاة توجب لهم مزيد الفضل والإنعام.
Salati da za ta wajabta musu ƙarin baiwa da ni'ima.
وبعد
Bayan wannan gabatarwar,
فإن الولد السعيد
haƙiƙa ɗa wanda yake mai arziki, shi malamin nan an faɗa cewa yana da ‘ya'ya biyu wanda kowanne a cikinsu malami ne, amma an kasa tantance a cikinsu wanne yake nufi.
نعم.
Akwai wanda suka ce ai babban ɗan nasa ne, akwai wanda suka ce ma ko da ya ce ɗansa ba wai yana nufin ɗan da ya haifa ba, a'a almajirinsa ne. Almajirinsa ne. Illa iyaka yadda shi wannan malamin mutumin Zamfara yake faɗa. Wato, ala kulli halin wannan wanda aka faɗa a nan dole a ce ya yi abin kirki, domin ya nema daga malam ya wannan littafin. Malam ya yi wannan littafin, littafin da gashi yana amfana miliyoyi ko ma a iya cewa biliyoyi na musulmi. A shi yasa Allah ya saka wa shi uban ko malamin da alheri.
آمين.
Allah ya saka wa ɗan ma Ko almajirin bisa neman da ya aka yi abin da ya amfani al'umma, to Allah ya saka masa shi ma da alheri. Haka malamanmu da suka zauna koyar da mu, to su ɗin ma Allah ya saka musu da alheri. Eh, su kansu wanda suka tsaya yi wa littafin sharhohin, su ma Allah ya saka musu da alheri. Eh, har shi ma wannan ba Zamfara. Eh, har shi ɗin ma ko da dai kasan Zamfarawa ai. To, wafaqahu Allah, Allah ya masa gam da katar.
لما راهق سن
Yayin da ya kusanci shekarun shari'a, ya gaggauci a ce ya tsaru a cikin tsarin ma'abuta katarta, ya roƙa daga gare ni cewa in ajiye masa littafi da zai zama wajizan lafzi, mai takaitaccen lafazi, ma'a kasarati ma'ani, tare ko da yawan ma'anonin, sahala tanawuli, mai sauƙin ɗauka da haddacewa, zai sauƙin hadda.
ونهض أن ينتظم سألني أن أضع له كتابا يكون مع كثرة سهل التناول. والحفظ.
To, ko da wa yake? Akwai da wanda yake da su a nan? Alhamdulillah, akwai wani malami na Algeria wanda la'alla ma yana nan dare, ya ɗau littafin nan ya waƙe shi, ya waƙe shi, wani Bal'am ya waƙe littafin nan, wanda ya waƙe littattafai daban-daban, ya waƙe Aharari, ya waƙe Ashmawi, ya waƙe Izziya, ya waƙe Risala, ya waƙe wannan littafin ma.
نعم.
To.
فاستخرت الله تعالى.
Fasatullah ta'ala, sai dai wanda yake ganin da shi ake, to ai ga fage nan ko?
نعم.
Sai ya tsaya ya ƙoƙari ya haddace yanda ya faɗa, ba yawa ne da littafin ba ko? Eh, in manyan takarda ne ai bai fi shafi 50 ba. Eh, bai fi shafi 50 ba ko? In aka kwatanta da muhtasar ai bai kai rubu'in muhtasar ba ko? An ga muhtasar huɗu bai ɗauka shi ɗaya ba, amma kuma gashi ya ƙunshi ilimai da yawa, ya ƙunshi matsaloli da yawa, wanda wannan ma yasa malamai da yawa suke masa jinjina cewa kan lalle Allah ya hore masa a wajen yin littafin nan. Ba kasafai za ka samu littafin da iyakarsa girmansa kenan ba, amma ka samu ya ƙunshi ma'anoni, ya ƙunshi matsaloli masu yawa. Fasatullah ta'ala, da ɗan nan ya nema daga gare ni in wannan aiki, sai na nemi Allah ya zaɓan min abin da ya fi alheri. A da abin da mummuni zai yi, ya tsaya ya nemi Allah ya zaɓa masa alheri. Duk irin yadda kake hangen wannan abu alheri ne ko mai kyau ne, ba lalle ya zamo haka ba. Sanin abu a haƙiƙa sai Allah. Wallahu ya alamu wa antum la ta'lamu. Wannan ne yasa shari'a ta zo da cewa a ringa tsayawa a nemi Allah ya zaɓar da abin da ya fi alheri. Idza aradtum amran fasalullaha rabbakumul alhiyarata fihi wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yahtar ma kana lahumul khiyara.
وجماعة
Ya tara masa wannan littafi takaitacce.
فأودعته.
Na ajiye masa gwaɓaɓa daga lu'alu'ai da lu'alu'ai.
وسميته
Na kira wannan littafin shiryar da mai haɗuwa zuwa mafi ɗaukakar hanyoyi.
على مذهب الإمام
Na shi bisa masabar shugaba mai girma shi ne Abi Abdullahi Malik ɗan Anas,
أبي عبد الله مالك قدس الله روحه.
Wanda shi an haife shi hijira ta 93, yau fati, wanda an gama akan wafatin nasa cewa yau fati hijira ta 179. Yasa yau da wafatin Imam Malik ya kai shekara 1262, 1262. Yasa ai ya daɗe. Ya daɗe, shi yasa wanda kai ka zo yanzu ka ce wai shi ne kake ƙoƙarin sai ka hakkewa, ai an yi ba daidai ba ko? Ko duba wannan shekaru da ya daɗe, 1260 hadda biyu da wafatinsa, ai an yi abin da aka yi, wanda kuma da a wannan shekarun yana da mabiya wanda ya nuna musu yadda za su bauta wa Allah, yana da mabiya wanda ya nuna musu hanyoyi na ilimi, an ci gaba da amfanin iliminsa har zuwa wannan wakaci. Shi yasa ai yayi abin da ya Allah ya saka masa da alheri. Qaddasa Allahu ruwahu, Allah ya tsarkake numfashinsa, wannan Allah ya haskaka kabarinsa.
وعلى الله المعتمد
Ga Allah nake dogara a cikin sami kaiwa ga cika wannan littafin.
في بلوغ التكليف.
وهو حسبي.
Allah ya isan min.
ونعم الوكيل.
Madalla madogara, madalla madogara. To alhamdulillah, zai mu kana akan mukaddamar lokacin daman yayi. Daman an faɗa dai awa ɗaya za a ringa yi, gashi ma an haura da wajen minti 5 akan awa ɗaya. Amma dai Allah da ba zai ringa fin kamar haka ba. Allah ya mana gam da kata. Kuma yadda aka faɗa dai tsarin da ake so a bi ya zamo sai 8:30 za a fara zuwa 9:30. Wannan ganin jama'a sun zo da wuri shine aka ga a tsaya sauraren har rabin awa, kada ya zamo abin ya ja wakaci. Allah ya amfanar da mu, Allah ya mana jagora a dukkan lamura, Allah ya saka wa magabatanmu da alheri, Allah ya ba mu fahimta gaba ɗayan wannan muka rasa, Allah ya gafarta musu, Allah ya gafarta musu. Fatiha da salatul Fatiha.
Fatiha da salatul Fati.